Tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Kuma za ka ga cewa kamar yadda ka ce ina kurkuku, shi kansa Cani ɗin a kurkuku yake. Domin za ka ga cewa baya yarda ya fita daga gidan gwamnati. Ko yawo cikin birnin Yamai baya yi. Dan haka kaga ya kulle Bazoum, shi ma ya kulle kansa. Saboda har gobe tsoro yake idan ya tafi wani waje, to ina ganin zai gamu da ƙalubale, za a iya masa juyin mulki. Ka san kama tudinu aka ce ko? Tudanu. Abin da ina yake tsoron kada a yi masa, kuma kada a biyo baya da wannan. Kuma abin da fara take gudu, tarkon ƙisga. Cani baya taimakon 'yan Nijar. Cani ya azabtar da mutanen Nijar, ya sa su cikin bala'i, ya sa su cikin masifar talauci, ya rugurguza musu kasuwanci, baya iya biyan albashi saboda yaudara. Kuma yanzu masu kuɗi ma ike bi ike ɗora musu haraji na ba gaira ba dalili. Ga rashin zaman lafiya irin yawan da i haddasa a cikin Nijar ya yawa. 'Yan uwanmu na Nijar suna cikin masifa na gwamnatin Bazoum. Duk shi ne ya tsoma su wannan masifa saboda son zuciyarsa. Kuma mutanen Nijar har gobe suna son Bazoum. Kuma uwa inda mu muka yarda da ikon Subhanahu wa Ta'ala, babu wanda ya tare Bazoum banda Allah. Duk lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce Bazoum zai fito, wallahi Cani bai isa ya ce kai ya fito ba, ƙarya ne. Ba shi da wannan mulkin, wannan hurumin na Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Kuma muna nan muna tare da Bazoum. Mutanen kirki, mutanen Nijar suna tare da Bazoum. Mutanen banza a cikin Nijar suna tare da Cani. Saboda baka taɓa ganin shugaban da bai da adalci, mara imani ba irin Cani. Ka duba wahalar da 'yan Nijar suke yanzu, saboda Allah, duk tattalin arzikinsu ya lalata musu. Yanzu ka duba ba sallar nan da ta wuce, ca ice ba za a fita da saniya ko ba za a fita da raƙumi ko ba za a fita da dabbobi kowace ƙasa a duniya ba. Kaga ya karya musu tattalin arziki. Sannan ya ce kuma duk wani abu da za a shigo ba za a shiga da shi ƙasar ba, kai kuma ba ka da shi. Sannan yadda kake ganin yanzu ba ina nan ba ina cewa zai tona asirin wasu mutane da suke hana ko Najeriya zaman lafiya da sauransu. Duk shi zancensa zancen banza ne, kullum zancensa akan shugaban ƙasa Tinubu yake. Kuma Najeriya yadda ka san mun musu rata, fiko mu kamar nisan sama da ƙasa ne tsakaninmu da su. Ko menene, Najeriya uwar Nijar ce.
Wai a yanzu da ake jin cewa ita ma Nijar ɗin tana kokawar ganin ta kamo ma Najeriya, gashi ita ma an ce har ta ma kafa ma ko ta samar da matatun mai da za a dinga tace mai daga ƙasar.
Don Allah ka rabu da wannan farfaganda Cani ɗin, zancen banza ne don Allah. Zancen wofi, ai kafin ya zama ai an kawo, an fito da mai daga Nijar, amma an fara sai da shi kafin Bazoum ya zo, kafin wannan Cani ya zo. Bazoum yana gwamnati an fito da shi. Zo ya ce zai mutane wannan farfagandar wofi, ai ta ƙare. Shi yanzu duk basirarsa ya zai yi ya haɗa 'yan Najeriya fitina da gwamnatin Najeriya, ya zai iya haɗa 'yan arewa rigima da kudancin Najeriya. Bai san cewa mu kuma wayayyu ne 'yan arewa, ba gidadawa ne irinsa ba. Saboda mun san abin da yake mana ciwo, mun san inda za mu je, mun san daga ina muke. Ba irinsa ne soko ba da izo isin mutanen Nijar cikin masifa, cikin bala'i, ya zama da ƙiƙin shugaban ƙasa. Tun da ake a Afirka ba a taɓa shugaban ƙasa mara basirar Cani ba. Ba a taɓa yin shugaban ƙasa wannan baya hangen nesa irin Cani ba. Ba a taɓa yin shugaban ƙasa da isa buƙatarsa gaba irin Cani ba. Ba a taɓa shugaban ƙasar da yake ina wa ƙasarsa mugunta da al'ummar ƙasarsa irin Cani ba.
Mugunta kuma?
Mugunta.
Maimakon farfaɗo da ƙasar da ake
Ai ba zai farfaɗo da ita ba, ba zai iya ba, ba jarumi ba ne, rago ne, ko a sojoji rago ne. Shi yanzu burinsa kawai ita munafunci, saboda menene? Duk mutumin da bai yarda da Allah ba, wallahi Allah ya zai bashi.
To amma
Cani, ina zuwa, Cani bai yarda da Allah ba. Cani ya yarda da ƴan bori, ya yarda da bokaye, ya yarda da su je dukkan kwana su yanka bakin sa, ya yarda da su zo da bunsurai gidan gwamnati a yanka, ya yarda cewa za su bashi aljanu 70,000 waɗanda za su iya kare shi a gidan gwamnati. Yan bori suka ringa wannan magana.
Amma ba addu'a wace, misali yana ganin cewa ya kamata a dinga yanka saboda a samar da tsari da kuma gudanarwar gwamnatinsa.
Yanzu kai A matsayinka na musulmin kirki, ka yarda da kafirci?
A idan aka yi
A'a, tambayar ka na yi, ka yarda da kafirci? Kai ɗan jarida, tambayar ka na yi. To wannan kafirci ne.
Waɗanda ba su yarda da Allah ba ne ba, kishiyar Allah ce. Kuma ka san Ubangiji ya ce babu wani mutum a duniya da yake azzalimi irin wanda zai masa kishiya. ‘Yan bori kishiya ce suka yi wa Allah, bokaye kishiya ce suka yi wa Allah. Kai, bari in gaya ma, duk wanda ya ci wannan naman ma ya ci haram, kafirci ne. Ɗan bori ya yanka dabba ka ci kafirci ne. Ɗan bori ya yanka komai ka ci kafirci ne. Ka yadda da magana ɗan bori kafirci ce. Idan ka je wajensa, idan ya gana maka magana, ko ka yadda ko baka yadda ba, baka da sallah ta kwana 40, kuma Allah bai ɗauke maka wannan sallah ba sai ka yi ta.
Amma kuma da ka yi rayuwa da Cani ne da har ka san waɗannan halayyar nasa?
To ai ko ban sani, ni ɗan Afirka ne, dole in sani. Kuma a matsayina na shugaban Arewa Media Group, ina da shige-shige, ina da wakilai a kowace galibin ƙasashen Afirka ɗin nan da suke mulki.
Ba iya Najeriya?
Ba iya Najeriya ba ne, kar ma ka ɗauke ni ka kai ka zuba min da kima cewa Najeriya.
To amma inda haka ne, Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, misali Cani ɗin nan tun lokacin da ya fi hamɓarar da gwamnatin Bazoum, sun faɗa cewar sun yi hakan ne saboda su tabbatar da ƙasar Nijar ta tsaya da ƙafafuwanta, su karɓe ragamarta daga hannun Turawan yamman nan. Su kuma Turawan yamma har kullum cewa suke Bazoum a fito da shi, a fito da shi. Anya al'umma ba za su ga cewa tabbas akwai gaskiyar Cani a cikin wancan al'amari ba?
To ai Cani ya mai da Nijar gurguwa. Ai batan basira ne. Ka je ka ɗauko, ka ce ba ka yin mu'amala da Faransa a lokacin da lambar motar Nijar daga Faransa take. Tattalin arzikin Nijar ina hannun Faransa. Kuɗin Nijar da suke kashewa saifa ta Faransa ce. Ai kaga wannan rashin basira ne ya samu ɗumammu ƴan uwansa shashashai waɗanda ba su san abin da suke ba. Kuma yanzu ka bar baturen Faransa ka je ka ɗauko baturen Rasha wanda bai san Allah ba. Me ya ci ribar ka?
Harkokin inganta tsaro misali, tunda yankunan ana fama da tsaro, can kuma Rasha ga su ba wanda zai taɓa ka.
To yanzu gashi nan ma shi ma Rasha yanzu tasu ta same su da su da Ukraine, yau shekara nawa ana yi, har yanzu kuma ba su ga bayan Ukraine din ba. Alhaji, zancen banza ne, buƙata ce, interest ne. Kawai ya ɗauko Rasha ne izo iwa watan mutanen Nijar wata rufe ƙofa da ɓarawo. Amma ai babu basira, babu hankali, babu tunani abin da yi. Baka yi kuɗin kanka ba, tattalin arzikinka ina hannun Faransa, ka zo dan hauka ka ringa cewa wai ka kori Faransa. Ai na ka kori su, ai biri boko ne rufe ƙofa da ɓarawo. Ai Faransa tana cikin Nijar.
Ya sa haraji da bai taka kara ya karya ba da za a inganta ƙasar Nijar ɗin ma, ba ma sai ya dogara da irin ƙasashe ba ko ya ciyo bashi nan da
Wallahi ƙarya yake, Nijar ba ta da tattalin arzikin da za ta iya riƙe kanta. Ƙarya ne wallahi. Mu ma da muke da tattalin arziki a Afirka babu imu. Wallahi dole mu nemi watan gudunmawa daga wajen waɗannan turawan. Kai, bari in gaya ma, duk mahalukin da shugaba ice maka ya yanke mu'amala da turawa, ƙarya yake yi, ba zai iya ba. Duk Afirka babu wani shugaba da ya isa yanke mu'amala da turawa ya kai labari, billahi lazi a yanzu babu.
Amma lokacin sa Abacha duk ba a yi irin wannan ba kuma.
To daga ƙarshe kuma mu kuma takunkumai nawa suka sa mana?
Duk ya ce ya take su.
Duk ya take su, amma da ya take su ai babu mu'amala, babu kuma tattalin arzikinmu ya gudana inda ya kamata.
Sai ya gayyato 'yan China ya ce su za su mai musu.
To 'yan China kuma su wane ne? Su ma azzalumai ne 'yan China, domin communist ne. Akwai azzalumai irin waɗanda suke ba su yadda ma da Allah ba. Akwai azzalumai irin su. Alhaji, babu wani shugaba a Afirka da zai ce ba zai mu'amala da turawa ba, ƙarya yake kowane shi.
To wai me yasa ana